So assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In short time, hope you guys are well. So kamar yadda kuke gani a program da nake nuna muku, sabulu ne nake ƙoƙarin na haɗa. And wannan da kuke kallo carrot soap ne wanda na sa a ciki, and milk na sa, wato milk kamar yadda kuke gani, wannan shine milk ɗin. To and za ku kalle shi, the color is already bright and perfect. And wannan ina haɗa whitening soap ne, sabulun da zaka haɗa kayi haske kayi kyau baka da wani. So akwai wani product da nake using, US product ne like this. Abin da yasa ban yi amfani da bowl ba, ina son na yi amfani da roba because zai fi min daɗin amfani da shi. Gashi wannan kuna ganin shi ne Beauty Care Face Out, kamar yadda kuke gani, for black spot. And kamar yadda kuke gani, wannan shine carrot cream ɗin, na riga na rufe shi, na yanka shi, ina kan grating ɗinsa. And za mu using some methods like irin su sajan a ciki. I hope you guys, wasu ba su san menene amfanin sajan a jikin ɗan adam ba. And akwai syrup da za mu using, wato wannan syrup kenan, za mu sa shi a ciki for 7 days method, wato stroke clear kenan za mu using ɗinta. Sannan akwai other syrup dai, so kar ku damu, za mu je method ɗin a hankali yadda kuke gani. Kar ku manta kuma muna da favorite this thing, muna da favorite Dilka da Dilka soap ɗina. Kar ku manta my favorite Dilka soap da nake using da shi always, kullum da koyaushe, like this one. Kar ku manta, dan duk abin da zan yi bana manta da shi because it's very good and perfect. And akwai some method da zan using and zan nuna muku one by one like this. Kun ga wannan sabulu ne, lemon fresh ne, mai kyau, mai amfani a jikin mutum, and ina ga kuna ganin shi kaman abun banza, but amma yana da matuƙar amfani a skin sosai da sosai. So yanzu ina kan grating ɗin shi. After na grating ɗin shi, I'm going to show you guys how it look. Gani na gama grating ɗin ɗayan soap ɗin, as zan yi using wannan soap ɗin again, zan ci gaba da grating ɗin shi. So mu ci gaba da gashi. After na yi gama grating ɗinsa, yanzu zan yi grating ɗin Dilka soap ɗina. Gani na riga na gama grating ɗin Dilka soap ɗina, and zan ci gaba da zuba milk. To wannan milk ɗin da zan zuba, na riga na haɗa shi da ruwan lemun tsami, and ina son ya ci gaba da jiƙa soap ɗin ne tun a ƙasa, saboda ba za a yi amfani da ruwa ba. Wannan Peak ne nake using da shi. So ku ci gaba da biyo ni. Yadda kuke gani, this soap ma na riga na gama grating ɗinsa, and abinda za mu je da shi yanzu shine zan sa dry Dilka. Wannan shine dry Dilka, zan sa a ciki just pinch, ba da yawa ba. In na sa dry Dilka, zan sa red turmeric. Gaba da sa red Dilka na like this. Zan sa yellow Dilka na, shi ba zan sa shi da yawa ba because na riga na using ɗin red Dilka, because yadda kake son skin ɗinka ya zama mai kyau and yanayin yadda kake son fatar ka ya kasance. And zan ci gaba da ƙara milk ɗina a ciki. Idan na ƙara kamar haka, zan yi mixing ɗin soap ɗin sosai, make sure that ya haɗu yadda ya dace, amma I'm going to use my hand to mix it. Na manta, kafin na fara mixing zan adding ɗin sajan ɗina, wato red sajan kenan a ciki. Baran sa da yawa ba, just kaɗan ya isa. And then zan start mixing it. Kar ku manta muna da syrup ɗinmu da za mu yi using da shi a ciki, and za mu ci gaba da garwaya. Make sure that don't put water inside, just use what I said, because wannan method ɗin shine zai baki perfect skin and yadda skin ɗinki zai zama perfect and glow like this, yadda kuke gani. Yadda kuke gani, na riga na yi mixing ɗin shi, yanzu zan yi using ɗin syrup ɗina da na gaya muku already like this. So zan sa syrup ɗina, sai ki ɗan bubbuɗe shi. Make sure that kin sa syrup ɗinki yadda ya kamata. Ku yi amfani about the camera, ku yi haƙuri kai, sorry, I'm sorry to say. Sai ki sa syrup ɗinki, make sure that ya je da ya kamata, and sai ki mixing ɗin shi very well. Make sure that ki mixing ɗin shi yadda ya kamata, and then to start using it. Shikenan, kin haɗa soap ɗinki, baki da wani matsala, and zaki ga yadda skin ɗinki zai kasance. Wannan method ɗin just in 3 days, ba wani shakku da su waye waye da an yi waye waye. Amma idan kina son ki samu reaction ɗin, kar ku ce Amna ta ce kaza ba ku faru ba. In kina son yin amfani, zaki shafa shi.
Ya jima a jikinki kafin nan sai ki wanka. Amma idan zaki wanka, ruwan dan Allah ya riƙa kasancewa ruwan ɗumi ne, kar ya kasance ruwan sanyi. Ruwan da zaki amfani da shi ya kasance ruwan ɗumi ne. Wannan simple method ne ga wanda bai da kuɗi sosai ma zai iya yi. Ba wai wani abubuwa bane masu tsada da aka haɗa nan gurin. To don Allah, please and please don't forget to like and share, to subscribe to my channel. Na bar ku lafiya. Kun ga yadda na haɗa soap ɗina, very beautiful and cute as you see it, guys. Kun gan shi yadda ya kasance, na haɗa everything inside. So na bar ku lafiya.